إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض؟ قال إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي وإياي فارهبون.
أوفوا بعهدكم.
وأوفوا بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi, 4 ga Ramadan, hijira ta 1444, daidai da 26 ga watan uku, shekara ta 2023. Muna cikin Suratul Ahzab. Za mu ci gaba da tafsiri daga aya ta 23 insha Allah. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan yaƙin Banu Ƙuraiza, yaƙin Banu Ƙuraiza wanda ya auku a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukake ya ce, minal mu'minina.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Daga cikin muminai akwai wasu mutane waɗanda sun gaskanta alkawarin da suka yi ma Allah a kai. Wannan wata shaida ce kyakkyawa da Allah yake ba ma sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah yana cewa daga cikin sahabbai akwai wasu mutane waɗanda suka yi ma Allah alkawari kuma sun gaskanta wannan alkawarin da suka yi ma Allah. Faminhum man qada nahbahu. Allah ya sake maimaita wannan kalma don ya nuna ƙarfin halin sahabban Annabi Muhammad. Allah Maɗaukaki ya ce faminhum man qada nahbahu, daga cikin sahabbai akwai wanda ya biya buƙatarsa. Asali annahbu shine annadhuru, alkawari, alwashi. Mutum ya yi ma Allah alkawarin wani abu. To sahabbai sun yi ma Allah alkawura daban-daban. Daga cikin waɗannan sahabbai akwai wanda ya biya alwashin da ya yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa minhum man yantazir, kuma daga cikinsu akwai wanda yake jira. Wannan shine dalilin da yasa Allah Maɗaukaki ya maimaita wannan maganar, domin abin da Allah ya faɗa da farko, sadaqu ma ahadullah alaihi, sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gaskanta alkawarin da suka yi ma Allah. Wannan magana ta game manufar ayan gaba ɗaya, amma duk da haka sai Allah ya sake maimaitawa don ya nuna maka cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa saba ma Allah alkawarin da suka yi mishi. Shi yasa ya sake maimaitawa, faminhum man qada nahbahu, daga cikin sahabbai akwai wanda ya biya alkawarin da ya yi ma Allah, alwashin da ya yi ma Allah ya cika. Wa minhum man yantazir, daga cikin sahabbai akwai wanda yake jira. Me yake karantar da mu? Wa ma baddalu tabdila. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su canza ma ahadullah alaihi, alkawarin da suka yi ma Allah ba. Sahabbai ba su canza alkawarinsu ba. Idan kana tattaro ayoyin Alkur'ani waɗanda suke nuna darajar sahabban manzon Allah, babu shakka wannan aya tana ciki. Allah yana tabbatar da su sahabbai ma baddalu ma ahadullah alai, alkawarin da suka yi ma Allah ba su canza ba. Wani irin alkawari? Min sabri, sun yi ma Allah alkawarin za su yi haƙuri idan an haɗu da kafirai za a gwabza yaƙi. Wala nakathu bil firari, sun yi ma Allah alkawari idan an haɗu da kafirai ba za su gudu ba. Kowa da irin alkawarin da ya ma Allah. Fal ma'ana annahu mata ala dinihi ghayra mubaddilin. Abinda Allah yake karantar da mu, sahabbai sun mutu akan aqidar su, babu wanda ya canza. Allah ka samu iya koyi da su. To yanda Allah ya kasa sahabban Annabi Muhammad kashi biyu, wannan shi yake nuna tabbatar imanin sahabban manzon Allah. Ko da yake ba dukkansu ya faɗa a nan ba, ya ce minal mu'minina, daga cikin muminai, amma ƙarshen ayin ita take nuna maka cewa su sahabbai gaba ɗaya babu wanda ya canza alkawarin da ya ma Allah. Idan ma bai cika alkawarinsa a yanzu ba, to Allah ya ce ka sa ido gaba, zai cika alkawarinsa. Yantaziru, inna ma yantaziru, jira kawai yake, lokaci. Akwai misali kashi biyu ɗin nan, don haka aka samu labarin sahabbai daban-daban, kamar yadda Allah ya ba da misalai ya kasa kashi biyu. Kashi guda waɗanda sun cika alkawarin da suka yi ma Allah, Annabi Muhammad yana da rai. Idan aka ce kashi guda suna jira, su ne waɗanda ba su cika alkawarin da suka yi ma Allah annabi yana da rai ba.
Amma dai suna jira, suna jira damar su ta zo, ba za su fasa wannan alkawarin ba. To za ka samu sahabban Annabi kashi biyu ne ta sashin alkawura da aka yi ma Allah, kuma labaransu yana da yawan gaske, labaransu yana da yawa. Akwai misalai daban-daban. Misali na farko waɗanda sun cika alkawari da suka yi ma Allah shine hadisin da ya zo a Sunanun Nasa'i, babu salatu ala shuhada'i, hadisin Shaddad bin al-Hadi. Yana daga cikin mafi ingancin hadisai waɗanda ake ba da labari game da alkawarin da sahabi ya Allah kuma ya cika, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai. Wato wannan misali na farko kenan. Minhum man qada nahbahu, daga cikin misalan waɗanda sun cika alkawarin da suka yi ma Allah shine labarin Shaddad bin al-Hadi. Yana cewa inna rajulan min al-a'rabi. Shi wannan labari zaka same shi a littafin fiqihu, saboda yakan shigo ta babin fiqihu, don haka malamai suna kawo shi a babuka daban-daban. Yakan zo a babi na jihadi, yakan zo ta babi na ganima, yakan zo a babi na likafani. Wani mutum ne minal a'arabi, daga cikin ƙauyawa, wato mutanen da suke zama a daji, Larabawan daji waɗanda suke zama a bayan gari. Ja'a ilan nabi, ya taho ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa'amana bihi, ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo, mutumin daji ne, ya zo ya samu Annabi ya musulunta, wata ba'ahu, ya dinga bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun maƙala, sai ya ce, uhajiru ma'aka ya Rasulallah, zan yi hijira in dawo zama tare da kai. Imani ya ratsa zuciyarsa, saboda haka yake ganin yana buƙatar kusantar manzon Allah a koda yaushe. Fa'ausa bihin nabiyyu ba'd ashabihi, saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma wani daga cikin sahabbai, ya masa wasiya akan ya kula da shi, tunda ba ɗan gari ba ne, saboda haka idan yana da wasu buƙatu ya ringa taimaka masa. Falamma kanat gazwa, lokacin da aka tafi wani yaƙi, to idan Annabi zai tafi yaƙi, wanda mutum yana bin manzon Allah. A wannan yaƙi ganiman nabiyu sabiyan fa qasama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu ganima, an samu ganiman fursunoni, aka raba waɗannan fursunonin yaƙi. Wa qasama lahu fa'a'ata ashabahu ma qasama lahu. Lokacin da aka yi rabon ganima baya nan, wato sai zama shi wannan sahabi tunda ya musulunta, kana ya ra'a zaharahum, idan ana tafiya sai ya riƙa tsayawa a baya yana kiyaye bayan musulmai idan za a tafi yaƙi, saboda ko da wani abu zai faɗi na musulmai sai ya ɗauka, ko da a samu wani musulmi da ya gaza sai ya ba shi taimako. To sai zama yana zama ne a bayan mayaka. To ya zama har an raba ganima baya gurin. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da nashi kaso ga makusantan shi. Falamma ja'a, a lokacin da ya ƙaraso ya iso inda aka yi sansani, dafa uhu ilai, sai suka miƙa masa wannan nashi kaso na ganima da aka raba. Kala, sai ya tambaya, mahaza, menene wannan? Sai aka ce mar qismun qasamahu lakan nabiyyu, ai wannan rabonka ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware maka saboda an yi rabon ganima. Fa akadahu, don haka sai ya karɓa, tunda an ce Annabi ne ya ware masa sai ya karɓa. Fa ja'a bihi ila nabi, ya taho da wannan nashi kaso na ganima, ya taho inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake.
Faƙala, sai ya yi tambayar ga manzon Allah, ma haza, menene wannan ya Rasulallah? Ƙala, sai annabi ya ce, ƙasamtuhu laka, wannan rabonka kenan wanda na ware maka, wannan rabonka ne na ganima, tunda an taho yaƙi an samu ganima, an ba ma kowa nashi haƙƙi, wannan shine naka kaso. Sai ya ce ma annabi, ma ala haza taba'tuka ya Rasulullahi, ni ba akan wannan na biyo ka ba, ba akan wannan na biyo ka ba. Babu shakka akwai wanda zai musulunta a zamanin annabi, tunda ana tafiya yaƙi, kaga manufarsa ita ce idan an tafi yaƙi ya samu ganima. Akwai mutumin da zai tafi yaƙi da manufar samun ganima. Mutane suna da manufofi daban-daban na tafiya yaƙi. Don haka da aka bashi sai ce, a'a, ni ba manufata ba kenan ya Rasulallah, ni ban bi ka ala haza akan idan an yi yaƙi a bani ganima ba. Walakin ni taba'tuka ala an urma ila hahuna. Ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya sa nake ta binka idan za a tafi yaƙi, saboda ko Allah zai sa a harbe ni a nan, sai ya nuna tsakiyar wuyansa, daidai makogoransa, wa ashara ila halqihi bi sahmin, ya ce da kifiya. Ya ce ni fata na da yasa kaga ina binka yaƙi, fata ta ita ce ko Allah zai sa in yi arziki wani ya harbe ni da kifiya a tsakiyar makogoro na. Wato wannan ma arziki yayi kenan. Eh, arziki ne shi fatarsa kenan. Ya ce fa amuta, kuma idan ya harbe ni in mutu. Abin da yasa nake wannan fata, don na tabbata idan na mutu a wannan hanya, fa adkhul aljanna, zan shiga gidan aljanna. Domin don mutumin da yake neman yanke na shiga aljanna, to babu shakka ya tafi jihadi. Wannan gaskiya ne. Fakala, sai annabi ya ce masa, in tasduqillaha yasduquka, in ka yi ma Allah gaskiya, Allah zai gaskanta ka. Kaga wannan kamar ka'ida ce, wannan kamar ka'ida ce. Duk mutumin da ya yi ma Allah gaskiya, to Allah zai mar gaskiya. Wato in ma akwai wanda zaka yaudara a duniya, to banda Allah. In ma akwai, shi Allah ba a yaudararsa. Duk kalmar da ka fitar ta bakinka in gaskiya ne, Allah ya sani. Allah ka gyara zukatanmu. Saboda ka sai annabi ya ce, in tasduqillaha yasduquka, in ka yi ma Allah gaskiya, in ka faɗa ma Allah gaskiya, to Allah zai gaskanta ka. Wato Allah zai tabbatar da maganarka, Allah zai tabbatar da wannan kalmar da ka faɗa ba za ta faɗi ba in dai gaskiya ne. Walabi su kalilan, dama yaƙi aka tafi, wancan karo an samu ganima, to ba a gama yaƙin ba. Bayan an ɗan jima, sun mana habu fi qitalil adu, sai aka sake zabura aka kama yaƙi. Bayan an gama yaƙi, fa'utiya bihin nabiyu, sai gashi an kawo gawar wannan mutumin ga annabi Muhammad. An zo da gawarsa ga annabi sallallahu alaihi wasallam yuhmal, ana ɗauke da shi a kafaɗa, aka zo da gawar gaban manzon Allah. Abin mamaki, qad asabahu sahamun haythu ashara, kifiyar ta same shi kuma a daidai inda ya nuna. Kaga ɗazu-ɗazu yake faɗa wa manzon Allah magana, yanzu gashi na har Allah ya tabbatar inda ya nuna a wuyansa ɗin yake son kifiya ta same shi, a daidai nan kifiyar ta same shi. Wallahi shi kansa manzon Allah mamaki yake. Manzon Allah ya yi mamaki. Faƙala nabi, sai annabi yana ta tambaya, a huwa huwa, shin mutumin nan ne na ɗazu, shin shi ne? Ƙalu, suka ce na'am, ƙwarai ko ya Rasulallah, shi ne. Manzon Allah yana tambaya, wannan mutumin ne? Aka ce shi ne. Ashe kaga mutumin ƙauye yana iya samun albarkan da mutumin birni bai samu ba. Dan abin da Shaddad bin al-Hadi ya faɗa, Wannan mutumin rajul yana cewa inna rajulan min al-a'rabi, yana cikin mutanen da ke zama a daji, mutanen da ke zama a karkara, ya tashi ya zo Madina, ya ce fatarsa kawai shine Allah ya sa ya dace da mutuwar shahada, kuma gashi Allah ya taimake shi a kai. A lokacin da sahabbai suka ce shine ya Rasulallah, ƙala sai annabi ya ce sadaqallaha fa sadaqahu, sadaqallaha fa sadaqahu, ya yi ma Allah gaskiya, Allah ya gaskanta shi. Haka manzon Allah faɗa, domin dama ɗazu abin da ya faɗa mishi kenan, in tasdiqillaha yasduquka, in dai gaskiya kai ma Allah to Allah zai tabbatar. To da annabi ya gani sai ya ce eh, ya yi ma Allah gaskiya, shi yasa Allah ya gaskanta shi. Saboda inda ya nuna a wuyansa yana son kifiya ta same shi, a daidai gurin kuma kifiyar ta same shi. Kaga wannan ya tabbata cewa waliyin Allah ne. Shine manzon Allah ya ce to yayi ma Allah gaskiya, Allah ya gaskanta shi. Wallahi saboda jin daɗin al'amarinsa sai manzon Allah ya cire rigansa, ya cire alkyabban da ke tare da shi, ya yi masa likkafani da shi. Idan ma mutane suna tashi da likkafani daban-daban, shi zai tashi ne da rigar manzon Allah a jikinsa. Idan aka ce annabi ya baka riga amma likafani da shi, to babu shakka wata shaida ce da take nuna manzon Allah yana son ka. Sun maƙaddamahu, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da gawan, fasalla alaihi, ya masa sallah. Sahabbai suka bi sahu, kuma annabi ya bayyana addu'ar don sahabbai su ji. Fakana fi ma zahara min salatihi, addu'ar da manzon Allah ya magawar wannan mutumin, ya ce Allahumma haza abduka, ya Allah wannan bawanka ne, kharaja muhajiran fi sabilika, ya bar ƙauyensu saboda hijira a hanyarka, faƙutila shahidan, gashi an kashe shi ya yi mutuwar shahada. Sai manzon Allah ya ce ana shahidun ala zalika, ni mai shaida ne a kai. Kaga annabi da kansa yake shaidar shahadar wannan baƙauye. Annabi yana tabbatar da shaidarsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce ni ina shaidar haka. Wato ko da za a tada shi a ranar tashin kiyama, waye zai tabbatar da, waye zai zama shaidar ka akan cewar kayi mutuwar shahada? Manzon Allah ya ce ni ne. Kaga dalilai masu yawa waɗanda suke nuna annabi ya ji daɗin aikinsa. Na farko, kalmar da manzon Allah ya faɗa, sadaqallaha fa sadaqahu. Na biyu, alkyabbar da manzon Allah ya cire ya bayar aka yi masa likafani da shi. Na uku, sallar da manzon Allah ya magawar, domin ba lallai ba ne. Sannan na huɗu, shaidar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu gawar wannan mutumin akan cewar ya mutuwar shahada. Wannan hadisin yana sahihun Nasa'i, yana hadisi na 1845, da kuma sahihu Targhib hadisi na 336, haka nan sahihu Sira hadisi na 554. Wato wannan shi yake tabbatar da abin da annabi ya faɗa da farko, abin da manzon Allah ya faɗa da farko. Ya zo ya samu manzon Allah, ya Rasulallah, wannan abin da ka bayar a bani ba dalilinsa ne sa na bi ka ba, ma ala hadha taba'tuka, ba akan wannan ganimar na biyo ka ba, ni abin da yasa na bi ka saboda ko Allah zai taimaka min in yi mutuwar shahada. Sai manzon Allah ya ce in tasdiqillaha yasduquka. Wannan ka'idar abin farin ciki ne. Me dalili? Saboda ba su ba ne kadai, ka'ida ce da ta tabbata daga bakin manzon Allah tun daga wannan lokaci har tashin kiyama. Duk mutumin da ya yi ma Allah gaskiya, Allah ba zai kunyata shi ba. In ka yi ma Allah gaskiya, to wallahi ka kwanda sani rayuwarka ba za ta shiga ta'asa ba daga nan duniya har lahira. Wannan ka'ida ce. Shi yasa Annabi ya faɗa masa wannan kalmar, in tasduqillaha yasduquka, in kayi ma Allah gaskiya, Allah zai tabbatar. Saboda haka abin da mutum ya aikata shi zai samu. Wato wannan ka'idar tana suratu Ibrahim aya ta 27, inda Allah yake cewa yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatarwa muminai, yana tabbatar da rayuwar mumini a nan duniya. Kalmarsa in ya faɗa zai faɗi magana ce daidai, kuma a lahira ma wannan kalmar tana tabbata gare shi. Saboda haka yasa da ya faɗi wannan kalmar sai annabi ya ce in gaskiya kai wa Allah, Allah zai tabbatar, saboda Allah bai kunyata waliyansa. Ai a ƙarshen ayan Allah ya ce wa yudillullahu zalimina, Allah yana batar da azzalumai, wa yaf'alu Allahu ma yasha. Kaga kenan ba zamanin su kaɗai ba ne, ko a yanzu ne mutum ya tabbatar ma Allah gaskiyar imani, to wallahi wannan mutumin ba zai ji kunya ba. To wannan misali ne na rabin ayan abin da Allah Maɗaukaki ya ce minhum man qada nahbahu, daga cikin sahabbai akwai wanda ya cika alwashi da ya ma Allah. Kaga ya tabbata ya cika alwashin da ya ma Allah, ya yi ma Allah alkawari, abin da yake fata shine a harbe shi a wuya, kuma Allah ya tabbatar da wannan. Wato tafiyar da yake tare da manzon Allah tafiya ce yake da niyyar Allah ya masa dace ya samu ya yi mutuwar shahada. Wannan misali na farko daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waɗanda sun tabbatar da burin da suka yi ma Allah tun annabi yana da rai. Kuma akwai misali na biyu wanda shi ma malamai suna yawan karanta shi, shine hadisin Anas bin Malik. Waɗannan sahabbai suna da yawa. Sahabbai kamar yadda Allah Maɗaukaki ya faɗa, minhum man qada nahbahu, daga cikinsu akwai wanda ya cika alkawarin da ya ma Allah. Idan kana son karanta irin waɗannan labarai, akwai littafin da ake kiransa Kitabu Anwa'i Sabri wa Majalatihi, Kitabu Anwa'i Sabri wa Majalatihi, littafin Dr. Sa'id bin Ali Al-Qahtani. Malamin nan yana yawaita rubuce-rubuce wanda ya shafi bincike kuma masu ma'ana. Ya ba da misalin sahabban Annabi Muhammad, sahabban manzon Allah da yawa daban-daban, waɗanda suka yi ma Allah alkawari kuma suka tabbatar da alkawarin ga Allah. Daga cikin waɗannan akwai sahabin da ake kira Anas bin Nadri. Anas bin Nadri, babban Anas bin Malikin. Shine Anas bin Malik ya ce allazi summitu bihi, a dalilin wancan babban Anas ɗin aka yi mashi Anas suna, wato aka yi masa takwara. Wancan sunan shi Anas bin Nadiri, babban mutum ne, yana cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Anas yake ba da labarinsa saboda shi Anas bin Nadiri babban Anas bin Malikin ne. Anas bin Malik ya ce dalilin ma amin suna Anas saboda wannan babban nawa ne, amma babbana takwara da ni. Ashe kaga wannan ya tabbata halin sahabban Annabi Muhammad cewa a yi wa mutum takwara saboda an ga wani mutumin kirki ko wanda ake fatar a yi hali irin nasa, a yi takwara da sunan shi. Wannan ya tabbata sunnar Manzon Allah, shi kansa manzon Allah ya yi. Shi yasa annabi ya yi ɗansa suna Ibrahim. Haka kuma ya faɗa, ya ce an mun haihuwa na yi ma yaron takwara da babana Ibrahim, yana nufin kakansa Annabi Ibrahim alaihi salam, saboda manzon Allah yana fatan yaron ya ɗauki hali irin na Annabi Ibrahim. Ashe kenan takwara yana da asali a tarihin manzon Allah. Anas bin Malik ya ce saboda shi aka yi min suna. To lokacin da aka taho yaƙin Badar, yaƙin Badar shine yaƙin farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Ya ce awwalu gazwatin kharaja fiha annabi bi nafsihi muqatila, yaƙin farko wanda annabi ya fita yayi da kansa.
Manzon Allah ya fita zuwa ga wannan yaƙi. Yaƙi na farko shine yaƙin Badar. To lokacin da aka tafi wannan yaƙi, baffan Anas bai samu halatta wannan yaƙin ba, shine Anas bin Nadir. Wannan abu ya dame shi, ya za a ce annabi ya tafi yaƙi da kansa amma shi bai samu halatta ba? Akwai dai wata larura da ta hana shi halattan wannan yaƙin. Ba a faɗi laruran ba, amma an faɗi nadamar da yake a rayuwarsa. Saboda haka ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam, ya samu manzon Allah, ya Rasulallah, gibtu an awwali qitalin qataltal mushrikin, yaƙin ka na farko da kai da kafirai kowa ya tafi amma ban da ni, wannan abu yana damuna, yake gaya wa manzon Allah. Sai ce la'inillahu ashhadani qitalal mushrikin, idan ko Allah ya nuna min yaƙi da kafirai a gaba, yake gaya wa manzon Allah, la yarayanna Allahu ma asna'u, to shi da kansa Allah zai ga abin da zan yi. Ka ji abin da yake gaya wa manzon Allah. Ka san mai irin wannan alkawari sai mai ƙarfin imani. Ya ce Allah zai ga abin da zan yi in Allah ya haɗa mu da kafirai a yaƙi na gaba, yake gaya manzon Allah, ya ce to Allah da kansa zai ga abin da zan yi. Wato nan kaga yana nuna ba zai gudu ba, yana nufin ba zai gudu ba. Wannan ai kaga alkawari ya ma Allah kenan. Da wannan kalma alkawari ne ga Allah, sai zama alwashi ne. To shine abin da Allah yake faɗa, shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa. Ana nan kwatsam sai ga yaƙin Uhudu ya zo. Yaƙin Uhudu da ya taho bai zo da sauƙi irin yaƙin Badar ba, bai zo da nasara irin na yaƙin Badar ba. Sauƙinsa daban ne, nasararsa ma daban ce. Yaƙin Uhudu ya zo da tsanani saboda kafirai sun taho yaƙin da ƙarfi, kuma a farkon yaƙin wato Allah Maɗaukaki ya ba su iko, ya ba su nasara. Wanka shafal muslimun, ana gwabza yaƙi sai ga musulmai duk sun gudu. Duk inda kaga sahabin manzon Allah gudu yake. Sun mataqaddama Anas bin Nadir ya ce to ai dama ni kam alkawari ne ma Allah, don haka ba magana gudu ba ne. Sahabbai na gudu, shi kuma yana shiga filin yaƙi. Shine Sa'ad bin Mu'az, ɗaya daga cikin shugabannin manyan ƙabilun Madina, ya rugo a guje yana gudu, sai ga Anas bin Nadir shi kuma ya tunkari filin yaƙi. A'a, sai ya ja ya tsaya, ya ce masa, kai ko ina ka dosa, ina ka dosa, kana ganin mutane suna gudu, jama'a na gudu? Shine sai yake cewa Allahumma inni a'tazuru ilayka mimma sana'a ha'ula'i, ya Allah ina katse hanzari na, wato kamar Allah ina ba da haƙuri saboda abin da ‘yan uwana musulmai suka yi a yau, abin kunya. Yana ba ma Allah, ya ce yana ba ma Allah haƙuri, wato a yafe masa. A'taziru ilayka ya Rab, ina neman hanzarinka, mimma sana'a ha'ula'i, yani asabahu, abin da sahabbai suka aikata ba abu ne mai kyau ba, saboda suna gudu. Babu shakka sahabbai sun gudu a yaƙin Uhudu, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar ya gafarta musu. Amma a yaƙin Uhudu babu shakka sun gudu. Wannan gudun da suke, Anas bin Nadiri yana dubawa sai ya ce to Allah, ina ba da hanzari game da abin da waɗannan ‘yan uwa nawa suka aikata, wa abra'u ilaika mimma sana'a ha'ula'i, kuma ina barranta gare ka game da abin da kafiran nan suke aikatawa. Kaga kenan kowane sashi da laifin da ya ma Allah. Gefen musulmai sun yi laifi na gudu, gefen kafirai sun yi laifi na kisan muminai a jahilci. Sun yi kisan muminai a jahilci. Sun mataqaddama. A lokacin da Sa'ad bin Mu'az ya gan shi, Sai yake ce ma Sa'ad, ya ce masa, ya Sa'ad bin Mu'az, aljannata wa rabbin nadri, inni ajidu rihaha min duni Uhudin. Yake ce masa, ya kai Sa'ad bin Mu'azu, kaga na doshi filin yaƙi? Ya ce, wallahi aljanna nake jin ƙamshi a yanzu, ƙamshin aljanna nake ji, kuma tsakanina da ita bai kai tsakanina da dutsen Uhudu ɗin nan ba. Wato ƙamshin ya taho kusa gare ni, ina jin ƙamshin gidan aljanna. Babu shakka aljanna tana da ƙamshi, don ya tabbata a hadisan manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana samun ƙamshin aljanna tazarar da ke tsakaninka da ita ya kai tafiya shekara 500 saboda tsananin ƙamshinta. To shi Anas bin Nadiri ya ji ƙamshin aljanna a lokacin da ake yaƙin Uhudu. To malamai suna cewa wannan yana tabbata haƙiƙa, don ya taho a cikin Fathul Bari ta bayanin Ibn Hajar. Malamai suna cewa wannan ya tabbata haƙiƙa, babu shakka Allah ya buɗe ƙamshin aljanna ga Anas bin Nadiri saboda sanin zuciyarsa, gaskiyar zuciyarsa. Jama'a na gudu, shi ya tunkari filin yaƙi. To sai Allah ya buɗo ƙamshin aljanna ya shigo hancinsa. Saboda me? Ya nuna ma Allah gaskiya, sai Allah ya gaskanta shi. Wannan shine abin da annabi ya faɗa. In dai ka tabbatar kai mai gaskiya ne ga Allah, to Allah ba zai kunyata ka ba. Allah kada ka kunyata mu a rayuwarmu. Don haka malamai suke cewa akwai tabbacin wannan mutum ya samu kamshin aljanna, babu shakka. Shi yasa sai da ya rantse kafin na ya faɗi wannan magana. Aw wajada rihan tayyiba, ko Allah ya kawo wani kamshi ne da ya ji kamshin, wannan kamshin sai ya tuna mar da kamshin aljanna, sai ya daɗa zaburar da shauƙinsa na shiga aljanna. To sai Sa'ad bin Mu'azu ya ce, ana ma'aka, ni ma ina tare da kai. A lokacin da ya ga ƙarfin halin Anas bin Nadir, sai Sa'ad bin Mu'azu da yana gudu sai ya jiyo, ya ce, ina tare da kai, mu je a fada, wato a shiga yaƙin. Saboda haka da suka shiga yaƙin, shi da kansa Anas, wato Sa'ad bin Mu'azu yake cewa, famastata'atu ya Rasulallahi ma sana'a. Don bayan an gama yaƙin ya zo yake gaya wa manzon Allah labarin Anas bin Nadir. Yace, ya Rasulallah, a lokacin da na ga Anas bin Nadir zai kutsa yaƙin nan, na yi sha'awar abin da ya aikata, saboda haka ni ma sai na fasa gudu, na ce ana ma'aka, ina tare da kai. Muka kutsa, amma da na ga ƙarfin halin Anas bin Nadiri ban iya ba, juyawa na yi na gudu. Yace ni dai kam na kasa. Da bakinsa yake gaya manzon Allah, ya Rasulallahi, wallahi ban iya yin abin da ya aikata ba. To abin da zai gwada maka shi ɗin ma lokacinsa ne bai yi ba, domin shi ma mutuwar shahadan ya yi. Saboda haka yasa dukkansu kowa da irin fagen da ya nuna bajintarsa. Sa'ad bin Mu'az shi ma mutuwar shahada ya yi, Allah ya ƙara musu yarda. Shi ne Anas bin Malik da yake ba da labarin babban nashi, ya ce bayan an gama yaƙin Uhudu, muka yi ta neman, ana tara gawayyakin musulmai. Fawajadna bihi bid'an wa samanina darba bisayfi, mun samu gawansa, amma ita gawan raunukan da suke jikinta sun ɗara 80. Ya ce imma saran takobi, au ta'anatan bi rumhin, ko kuwa suka na mashi, aw ramyatan bi sahmin, ko harbi na kifiya. In ka tashi ƙirga daga sara zuwa ga suka da harbi wanda yake jikin Anas bin Nadiri, ya ce mun ƙirga sun fi 80. Kaga saran ake, ana suka, ana harbi, amma bai juya baya ba. Me yasa? Saboda alkawarin da ya ma Allah. Ya yi ma Allah alkawari, ya ce Allah da kansa zai ga abin da zai yi idan Allah ya nuna masa yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad masala bihi mushrikun, kuma saboda haushin da kafirai suka ji game da shi, don akwai alamar ya musu ta'adi kafin ya mutu, ya musu ta'adi ba kaɗan ba. Saboda haka a lokacin da suka ɗauki gawansa sai suka faffarke gawan su kafirai, Sun yanke hancinsa, suka yanke kunnuwa, saboda haka ba mai iya gane shi. Anas bin Malik ya ce, da muka ɗauko gawan, fama arafahu ahadun illa ukhtuhu bi bananihi, babu wanda ya gane gawarsa sai ‘yar uwar shi. Yana da ‘yar uwa, ita wannan ‘yar uwar ita ce ta iya gane gawan ɗan uwanta, wato ta yatsunsa, ta nan ne ta gane wannan ɗan uwanta ne. To shine Anas bin Malik da ya karanta labarin nan sai ya ce, kunna nazunnu aw nara anna hadhihi al-aya nazalat fihi wa fi ashbahihi. Saboda haka Musa habban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai muna ganin ita wannan ayar ta 23 ta suratul Ahzabi Allah ya saukar da ita ne saboda Anas bin Nadri. To sai Anas bin Malik ya ce kuma ba shi kadai ba, wa fi ashbahihi, da ire-irensa, saboda ai ba mutum ɗaya ba ne waɗanda suka tabbatar da alkawarin da suka yi ma Allah a cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna da yawa. Hadisin sa yana Sahih Bukhari, yana babu qaulillahi ta'ala minal mu'minina rijalun sadaqu. Musamman al-Imam Bukhari yayi babi saboda fassara ita wannan aya ta suratul Ahzab, ya kawo hadisi na 2805, shine labarin Anas bin Nadir. Kuma hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu subutil jannati lishahidi, tabbatar aljanna ga mutumin da ya mutuwar shahada. Kaga hadisin muttafaqun alai, tabbatar aljanna ga duk wanda ya mutuwar shahada, babu shakka akai. Hadisi na 1903. Saboda haka su sahabban Annabi Muhammad sun samu wannan shaida ta Allah. Mai Allah maɗaukaki ya ce a gaba? Liyajzi Allah.
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء ويتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما.
Wannan shi ya nuna cewar ka'idar tana tabbata har zuwa tashin kiyama. Allah madaukake ce liyajzi Allahu sadiqina bi sidqihim, liyajzi Allahu sadiqina bi sidqihim. Lallai ne Allah zai saka wa masu gaskiya ta dalilin gaskiyansu. Kashi kenan ba waɗancan kaɗai ba ne, kaga ashe bai tsaya ga sahabban manzon Allah ba. Allah zai saka wa masu gaskiya ta dalilin gaskiyansu. Wato sidquhum huwa al-wafa'u bil ahd. Me gaskiyar? Ita ce cika alkawari. Akwai alkawari da kai tsakaninka da Allah, kai ƙoƙari ka cika. Idan al'amari ya tabbata na imani, to kar a samu shakka a zuciyarka, kar a samu rabo na shaidan a zuciyarka, kar ka yadda a samu wata alama na munafinci a tare da kai. Saboda haka yasa Allah ya ce wa yu'azzibal munafiqina, kuma Allah zai yi azaba ga munafikai in sha'a, in ya so. Idan Allah ya so yana iya azaba ga munafikai, aw ya tuba alaihim, ko ya yafe musu. Saboda munafikai kashi biyu ne. Akwai munafikai na aqida waɗanda ba su samun gafaran Allah sai sun tuba. Amma akwai munafikai na tasashin mu'amala, wanda shine nifaqul amali. Nifaqul amal ya shahi mu'amala, shine wanda manzon Allah yake bayyana alamominsa guda uku. Mutum ya yi magana a samu ya saba, ya faɗi magana ya zama ba gaskiya ba, ko ka yi alkawari ya saba, ko idan an yarda da kai an baka amana ka ci. Waɗannan duka alamomi ne na munafincin aqida, munafincin mu'amala. To idan Allah ya nufi mutum da tuba, Allah yana iya gafarta masa. Saboda haka yasa ba duka munafikai ne Allah yake musu azaba ba. Wa yu'azzibal munafiqina in sha'a aw yatuba alaihim. Allah zai azaba ga munafikai in ya so, kuma Allah yana iya yafe musu. Inna Allah kana gafurar rahima. Lalle Allah ya kasance mai yawan gafara, Allah ya kasance mai yawan jin kai. Amma wannan bai shafi sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa. Ibn Hajar ya faɗa a Fathul Bari a mujallar na 11 shafin 385, ya ce lam yurid bihim ridda anil islam, bal At-takhalluf anil huquqil wajiba wa lam yartadda bihamdillahi ahadun min as-sahaba. Ibn Hajar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rasu babu sahabin Annabi da ya yi ridda a bayan rasuwar manzon Allah, babu sahabi guda ɗaya da ya yi ridda. Ya ce wa inna martadda ƙaumin min jufatil a'rab, da ka ji labarin cewa bayan rasuwar Annabi an samu mutane da yawa sun yi ridda, ba sahabbai ba ne. Ibn Hajar ya ce wasu mutane ne daga ƙauyawa waɗanda ba su daɗe da musulunta ba, min jufatil a'rab ad-dakhilina fil islam, waɗanda sun shiga musulunci ragbatan aw rahba, ko dai sun shiga musulunci saboda kwaɗayin muƙami ko kwaɗayin su samu wani abu, sai kwatsam suka ji manzon Allah ya rasu, kaga kenan wannan abin da suke fatan samu ba za su same shi ba. Ko kuwa sun shiga musulunci saboda tsoron manzon Allah, saboda haka lokacin Annabi ya yi ƙarfi, musulunci ya yaɗu ko'ina, don haka kowane ƙauye sai mutanen garin ya zama sun ba da kai, saboda me? Tsoron in ba su ba da kai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tura mayaka su taho wurinsu. To sai ga labari Annabi ya rasu, don haka waɗannan ƙauyawa kaf sai suka yi ridda. Suna jin labarin manzon Allah ya rasu sai suka yi ridda, wanda shine aikin Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Abubakar shine wanda ya tashi tsaye, ya kuma tsai da rundunonin mayaka, sai da aka mayar da duk waɗanda suka yi riddan nan suka dawo ga addinin Allah, ko kuma Allah ya karɓi rayukansu. Al-Imam Zahabi yana daga cikin waɗanda suka ba da labarin sahabban Annabi Muhammad, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya faɗi wannan magana, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantaziru. Shi sa Ibn Hajar ya ce sahabbai ba su yi ridda ba, kamar yadda Allah ya faɗa. Ko dai ka samu sahabi ya cika fatarsa, ya cika albashin da ya ma Allah, saboda haka ya yi mutuwar shahada tun Annabi yana da rai, ko kuma ka samu sahabin Annabi ya riga shi rasuwa, amma kuma wannan sahabi yantaziru, yana nan jira sai ya cika alkawarin da ya ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka babu fashi, maganar munafinci ga sahabban manzon Allah babu shi. Al-Imam Zahabi yana cikin waɗanda suka ba da labari, wannan labarin shi yake zama misalin manyan taziru, fassaran kalmar manyan taziru da Allah maɗaukake faɗa wa ma baddalu tabdila. Yana Siyaru a Alamin Nubala a mujallar na 2 shafi na 11. Labarin Abu Rafi' shine Nufai'un madani min a'immati tabi'in. Nufai'un madani bawan Abdullahi bin Umar, yana daga cikin manyan malamai a zamanin tabi'ai, shi ya ba da labarin Sayyiduna Umar. Ya ce a zamanin Sayyiduna Umar, wannan labarin zaka ji malamai na yawan ba da misali da shi, wanda shi yake nuna maka sahabban manzon Allah ba su canza alkawarin da suka yi ma Allah. Zamanin Sayyiduna Umar ya taɓa tura runduna jaishan ila Rum, ya tura runduna zuwa daular Rumawa. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya rubuta wasiƙa ya aika ma sarkin Rum yana neman sa da musulunta. To sarkin Rum ɗin nan, manzon Allah ya rasu ya bar shi da rai, kuma bai musulunta ɗin ba. To da shi ne aka yi ta gwagwarmaya tun zamanin Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya rasu ya bar shi. Sayyidina Umar ya zama halifa, ya tura runduna. Kaga tun daga zamanin manzon Allah ake ta gwagwarmaya tsakanin musulmai da sarkin Rum, saboda a lokacin sarkin Rum shine sarkin da ya fi ƙarfi a duniya gaba ɗaya. Sayyidina Umar ya shirya mayaka ya tura daular Rum. To a cikin ikon Allah wannan mayaƙan da suka tafi, sai sojojin Rumawa suka fi ƙarfinsu, saboda haka sai aka kama su gaba ɗaya cikin fursunoni.
Ba a yi nasara ba, wannan rundunar ba ta yi nasara ba. To ya zama daga cikin waɗannan sojojin akwai Abdullah bin Huzafa as-Sahmi, wanda Abdullah bin Huzafa ahadu sabiqina, yana daga cikin waɗanda suka fara musulunta a sabiqin al-awwali, yana cikin daɗaɗɗun sahabban manzon Allah. Saboda haka ya samu damar hijira zuwa Habasha, ya samu damar hijira zuwa Habasha. Kasan duk wanda ya hijira zuwa Habasha a cikin sahabban manzon Allah to yana cikin daɗaɗɗun sahabbai. Ya samu hijira zuwa Habasha, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa aikensa zuwa ga sarkin Farisa, shine Kisra. Manzon Allah ya taɓa bashi saƙo ya kai ma sarkin Farisa. Fa zahabu bihi ila malikin. Saboda haka ai sojojin Rum da suka ga cewar akwai irin wannan babban sahabi, abin sai ya musu daɗi. Saboda haka suka je suka samu sarkin Rum gaba ɗaya. Faƙalu, suka ce, inna hadha min ashabi Muhammadin, sojojin da muka kama ɗan nan mun yi babban sa'a, don kuwa a cikinsu akwai wani daga cikin sahabban manzon Allah. Faƙala, to shi dama abin da yake fata kenan, yana son ya nuna ma duniya musulunci ba gaskiya ba ne. Wace hanya za a nuna ma duniya musulunci ba gaskiya ba ne? Shi ne a samu sahabin Annabi Muhammad ya yi ridda, ya shiga addinin Kiristaniti, saboda shi wannan sarkin Kirista ne. To sarkinsa ya ce masa, shi sarkin Rum ya ce masa, hallaka an tatanassara wa u'tiyaka nisfu mulki, ka yadda ka zama Kirista, idan ka zama Kirista, u'tiyaka nisfa mulki, zan baka rabin mulki na. Wato kenan zai raba daular Rum gida biyu, yana mulkin rabi rabi, kuma Abdullah bin Huzafa ne. Kaga abin da yake fata kenan, ina ma a samu sahabin manzon Allah mutum ɗaya ya yi ridda, babu shakka da sun yi nasara. Sai ya ce masa, lau a ataitani jami'a ma tamliku, da za ka bani duk abin da ka mallaka a duniya, wa jami'a ma tamliku wa jami'a mulkin Arab, ba ma naka ba, ka haɗa da mulkin Larabawa gaba ɗaya, a ce duka za ka haɗa ka bani. Ma raja'atu an dini Muhammadin tarfata ainin, ya ce ba zan bar addinin Annabi Muhammad ba na ƙiftawar ido. Wato da za ka ban wannan akan in yi ridda na sakan in dawo musulunci, ya ce ba zan yi ba. Ridda na sakan gwargwadon ƙiftawar ido, ya ce ba zan yi ba, in bar addinin Annabi Muhammad ba gaskiya ba ne. Saboda shi manzon Allah addininsa ba addini ne da ya tsaya a baki ba, addini da ya ratsa zukatan sahabban manzon Allah. Saboda haka idan annabi yana isar da saƙo, ba kunnuwa kaɗai suke ji ba, saƙon yana isa har zukatan sahabban manzon Allah. Don haka ba yadda za a yi a cewa ka samu sahabi wanda kake fatar ya ridda sannan ya bi ra'ayinka. To sai sarkin ya ce, idan aktuluka, to kenan zan kashe ka, ba ka da zaɓi. Kala sai ya ce, anta wa zaka, wannan kuma ruwanka. Ai abin da kake ganin zan iya shine ka gaya min, ba abin da kai zaka iya wannan abin da zaka iya wannan kai ruwanka, amma abin da ni zan iya shine na baka amsa ba zai taɓa yiwa ba. To fa'amara bihi, a yanda labarin ya taho, wanda labarin ana cewa almajirin Abdullahi bin Umar kuma yantaccen bawansa Nafi'u shine wanda ya karantar da shi. Don haka da aka gan shi a littafai da yawa, musamman kamar littafin Muwadda, al-Imam Malik ya kawo shi. Yana cewa sai ya ba da umarni fasuliba, da ya ba da umarni sai aka giciye shi, aka ɗaure shi, aka bankare.
Wa qala lirrumati, ya kira maharba, dama kuma daular Rumawa ƙwararru ne ta wajen yaƙi, saboda haka sai kira maharba ƙwararru ya ce musu irmuhu min qariban min badanihi, ina son ku harbe shi da kifiya, amma kifiyar kar ta same shi, sai dai kifiyar ta zo dab da jikinsa, dab da jikinsa, kamar kifiyar za ta same shi. To in an samu ƙwararru za su iya, waɗannan ƙwararru suka ce za su yi. Wa huwa ya aridu alai, saboda haka kafin a harbe shi ya sake tallata mar wannan manufa, ka yadda za ka zama kirista? Wa ya aba, ya ce a'a, babu maganin zama kirista, bai mata so ba. To da ya gwada wannan, maharba suka harba kuma bai razanar da shi ba, bai ga alamar wannan sahabi ya firgita ba, sai ya yi umarni fa'anzaluhu, suka saukar da shi. Wada abi ƙidirin, sai ya ce to bari kuma akwai wani abin da zai daɗa bashi tsoro da shi, sai ya kira aka kawo masa wani tukunya na ƙarfe. Wannan tukunya na ƙarfe ya sa aka zuba acid a cikinsa, aka sa acid, wato wannan acid ɗin da aka saka acid ne wanda yana narka fatan mutum kamar sulfuric acid. Da aka cika wannan tukunyar da wannan acid ɗin, sai ya sa aka kama fursunoni guda biyu na musulmai. Abdullahi bin Huzafa yana kallo, wa huwa ya'ridu alaihi dinahu an-nasraniyya wa huwa ya'ba, yana nuna masa ka karɓa addinin Kiristaniti, yana ki. Saboda haka sai yasa aka kamo fursunoni minal muslimin al-asirain, fursunoni guda biyu na musulmai, yayi umarni a jefa su a cikin wannan tukunyar wanda babu abin da ke cikinsa illa acid. Akwai riwayar da ta zo cewa ruwan zafi, tafasasshen ruwa ana jefa su suka dafe. Wata riwaya tana nuna a'a, ai acid ne, saboda haka ana sa su naman jikinsu ma ya narke. Fa'ulqiya fiha wa huwa ya'ridu alaihi dinahu an-nasraniyya, ya nuna masa in baka karɓi addinin Kiristaniti ba, to za mu jefa ka a wannan tukunya. Summa baka, sai fashe da kuka daidai wannan gaba. Sarkin Rum ya ce masa, me yasa kake kuka? Saboda yana tsammani ko Allah ya karkato zuciyarsa, tana yiwuwa yanzu hankalinsa ya dawo zai yi ridda. Idan ya yi ridda saboda ya tsira da mutuncinsa, tunda yana gani ƙiri-ƙiri an jefa fursunoni guda biyu sun narke sun mutu, shi yasa sai ya fashe da kuka. To da ya fashe da kuka, fa dhanna annahu qad jazi'a, sarki yayi tsammani Abdullahi bin Huzafa wato ya samu karaya, tsammaninsa ko ya samu karaya, sai ya ce rudduhu, ku dawo min da shi. Aka dawo da shi gaban sarki, sai ya ce ma abaka ka me yasa ka kuka? Sai ya ce wallahi abin da ya sa ni kuka, ina tausayin raina ne, hiya nafsun wahida, raina guda ɗaya ne. Tulqa sa'ata, gashi a daidai wannan lokaci za a jefa ta a cikin acid, fatazhab, zan rasa wannan ran nawa. Fa kuntu ashtahi, to ni sha'awa ta ita ce an yakuna bi adadi sha'ari anfusun, ina ma a ce ina da rayukan da sun kai yawan gashin jikina, ina ma raina yana da yawa kuma ya kai yawan gashin jikina. Tulqa fin nari fillah, a ɗauki wannan ran a jefa ya halaka, a ɗauki wannan rai a jefa ya halaka, ina ma a ce haka za a yi ta yi. Ni fata na abin da ya sa ka gani na kuka, wato tausayin ran guda ne. Na so a ce rayukan suna da yawa, bayan an yi wannan a yi wancan. Kaga ba maganan raki, ba maganan ya ji tsoro, wato sha'awar ma mutuwar yake a daidai wannan gaba. To sarki ya tabbata barazanar da zai iya ma wannan sun ƙare, ba wata barazanar da za a kawo wanda ta wuce waɗannan da ya nuna masa. To sai ya ce mar, Abinda nake so da kai guda ɗaya ne tak, ka yadda ka sumbaci goshina, hallaka an tuqabbila ra'asi wa ukhalliya anka, ka sumbaci goshina a gaban talakawa na duniya ta san ni babba ne. To idan ka yi haka zan ce je ka, zan ƙyale ka. Saboda sarkin ya tabbata ya gamu da wani babban mutum wanda abin da ya fi dacewa kawai shine su rabu lafiya, dan bai san abin da zai biyo baya ba. To amma yana ganin idan ya ce Abdullahi bin Huzafa a sake shi ya tafi, to kaga talakawa kuma suna kallon abin don a fili aka yi a gaban da mutane. Sai ya ce to abin da nake so da kai ka sumbaci goshina. Kaga idan ya sumbaci goshin sarki, talakawa za su ce a to wannan yana girmama sarkinmu, ko da an ce je ka, mutuncin sarki bai zube ba. To sai ya ce masa in dai ni kaɗai ne ba zan yi ba, amma to kalli an jami'il asara, ka yadda ba ni kaɗai za ka sake ba, fursunonin musulman nan kaf da aka kama duk za a sake in na sumbaci goshinka? Ƙala na'am, ya ce na yadda zan sake ka, zan sake fursunonin musulmai gaba ɗaya. Fa qabbala ra'sahu, saboda haka sai Abdullahi bin Huzafa ya sumbaci goshin sarkin Rum. Kaga wannan larura ce, larura ce wacce bata raba shi da aƙidarsa ba, kuma a dalilinta ya samu tsira, ‘yan uwansa sojoji sun tsira. Ba wai larura ce da ta raba shi da aƙida ba, abinda zai raba shi da aƙida kaga bai yadda ba, gwamma ya mutu a kansa. Amma wannan sumbatar goshin sarki abu ne mai sauƙi, a sumbaci goshin sarki ina dai an rabu, ba mamaki idan an sake haɗuwa ma wuyan zai fille. To shine sai ya sumbaci goshinsa, wa qadima bil asara, kuma sarki ya cika alkawari ya sake Abdullahi bin Huzafa, aka sake fursunonin musulmai suka kamo hanya. Kafin su iso Madina labari ya iso ga Sayyidina Umar, tun ba su iso Madina ba. Labari da ya iso, Sayyidina Umar yana zuwa, qadima bil asara ala Umar fa akhbarahu khabarahu, yace ba ni labari, ya gaya mishi kaji kaji ga abin da ya faru. Shine Sayyidina Umar ya ce haqqun ala kulli muslimin an yuqabbila ra'sa Ibn Huzafa. Sayyidina Umar ya ce hakki ne ga kowane musulmi ya sumbaci kan Abdullahi bin Huzafa, inji Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce kuma ni ne zan fara wa ana abda'u. Sayyidina Umar sai ya fara sumbatar kan Abdullahi bin Huzafa, ya ce kuma kowa sai ya sumbaci kan Abdullahi bin Huzafa. Me saboda me? A nuna masa an ji daɗin abin da ya yi na riƙe alkawarin da aka yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga wannan shi ke nuna maka minhum man yantazir, daga cikin sahabbai akwai wanda yana jira ya samu gaba wanda zai cika alkawarin da ya ma Allah, amma ba fashi, maganar fashi babu. Wannan ya taho a littafin al-Isaba fi tamyiz sahaba na Ibn Hajar, yana mujallar nabi shafi na 269. Don haka malamai suna ba da misalai da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waɗanda suka tabbatar da alkawarin da suka yi ma Allah na riko da imani, na haƙuri da wahala. Za su yi haƙuri da wahala komai tsanani, ba za su bar addinin musulunci ba har dai Allah ya raba su da rayukansu. Sun tabbatar da wannan alkawari babu fashi. Allah ka sa mu iya koyi da waɗannan bayi naka. Mu ci gaba. Ya ce wa raddallahu alladhina kafaru.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
Ga kafirai rundunoni sun taho garin Madina da nufin za a hallaka musulmai kuma za a ga bayan musulunci. Shine sai Allah ya bayyana ƙarshen taron da aka yi. Wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim. Allah ya mayar da kafirai garuruwansu sun koma da ɓacin ransu, in ji Allah. Lam yanalu khaira, ba su samu alkhairi ba.
Ka duba yawan sojojin kafirai da suka zagaye garin Madina, mutum 10,000, da iya makaman da duk ake ji da shi a wancan zamani, suna da wannan makami, amma kuma ba su iya yaƙar Annabi Muhammad ba. Shi yasa sai Allah ya ce Allah ya mayar da kafirai garuruwansu. Shi yasa ya ce raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim, Allah ya mayar da su da ɓacin rai. Sun koma da ɓacin rai, saboda duk wani soja da ya koma Makka, matan za su tambaye su, a yaya kun gama da Muhammad? Ya ce ka ina, guguwa mata koro mu. Kaga sun koma da haushi. Mutum ya bar gari kamar Makka ya tafi Madina, tafiyar kwana da kwanaki, sannan a tafi da nufin za a yi yaƙi, kuma wannan yaƙin ba a yi shi ba, an dawo gida, sai asarar dukiya da aka yi ga ɓacin rai. Shi yasa Allah yake cewa sun koma da fushi, sun koma da tunzuri, lam yanalu khaira. Allah ya ce ba su samu alkhairi ba. Shi yasa ka yi ƙoƙari ka samu gatar Allah Tabaraka wa ta'ala, ka yi ƙoƙari ka samu son Allah. Idan Allah yana son ka, to duniya ma ta ƙi ka, kar ka damu. Saboda haka babu wanda yake taimakon Annabi da musulmai illa Allah Tabaraka wa ta'ala. Me Allah ya ce a ƙarshen wannan aya? Wa kafallahu almu'minina alqital. Allah ya isar wa muminai yaƙin. Allah shi kaɗai sai ya isar wa muminai wannan yaƙi. Saboda haka babu wani mumini da ya wahala ta wajen yaƙin, Allah shi ya tarwatsa su. Allah ya tarwatsa kafiran suka gudu. Shine Allah ya ce wa kana Allahu qawiyyan aziza. Kuma Allah ya kasance mai ƙarfi ne, Allah ya kasance mai buwaya ne. Idan aka ce mai ƙarfi, babu wanda ya isa ya yi faɗa da Allah, ba zai iya ba. Idan aka ce mai buwaya, babu wanda zai gagari Allah. Duk ƙarfinka, duk dabararka, duk iya yaƙinka, idan Allah ya nufin karya ka, abu ne mai sauƙi. Saboda haka yasa Allah ya tabbata a cikin sunayensa akwai al'azizu alƙawiyu. Akwai labarai da aka samu game da wannan aya. Na farko akwai hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya kara masa yarda. Hadisin Abu Sa'idin al-Khudri ya ce, hubisna yawmal khandaqi anis salati. A ranar da aka yi yaƙin al-Khandaq, wannan ranar da sahabbai suka tona rami suka zagaye garin Madina, rundunonin mayaka suka zo Makka, Abu Sa'idin al-Khudri ya ce fargaba da razana da tashin hankali ya hana mu sallah, ya hana mu yin sallar jam'i. Abu Sa'id al-Khudri ya ce hatta kana ba'dal maghribi, har sai da rana ta buya bayan sallar magariba, bi hawiyyin min al-laili, ba ma daidai bayan sallar magariba ba, dare ma ya fara shige, ya fara nisa, hatta kufina, sai da Allah ya saukar da wannan aya. Ana tare da manzon Allah sai gashi Allah ya saukar da wannan aya, wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira. Sai Allah ya ce wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Sai manzon Allah ya ce ina Bilal? Tunda Allah ya ce ya isar wa muminai yaƙi, magana ta ƙare. Kaga da an wuni ana cikin fargaba, babu azahar, babu la'asar, babu magariba, babu isha'i. Wallahi sallolin nan gaba ɗaya hatta manzon Allah bai yi su ba, saboda tsabar firgita da razana da tashin hankali. Amma da Allah ya saukar da ayan nan, fada'a Rasulullahi Bilalin, sai manzon Allah ya ce ina Bilal? Bilal ya ce gani, ya ce je ka kira sallah. Bilal ya kiran sallah guda ɗaya. Manzon Allah ya ce to kai mana iqama. Fa aqama salata. Bilal yayi iqama. Ba a magana ina kafirai suke, tunda Allah ya ce wa kafallahu almu'minina alqitala, magana ta kare. Manzon Allah ya ce ku zo mu yi sallah kawai, ku rabu da su. Yaƙin gaba ɗaya Allah ya ɗauke. Saboda haka Bilal yayi iqama, fa salla Rasulullahi dhuhra. Abu Sa'id al-Khudri ya ce sai manzon Allah ya sallan azahar bayan fa dare yayi.
Wannan shi ke gwada maka Allah ya girgiza muminai kamar yadda ya faɗa a wannan sura, wa zulzilu zilzalan shadida. Amma da annabi tashi yin sallan azahar din, Abu Sa'id al-Khudri ya ce yayi ta ka ahsani ma kana yusalliha, kamar yanda annabi yake sallatar azahar din, yanda yake sallatar ta da kyau, haka yayi ta a bayan kuma dare ya riga yayi. Manzon Allah yayi azahar din da kyau. Bayan an gama, summa aqama, ya ce ma Bilal, kai mana iqama. Aka yi iqama, fa sallal asra, sai manzon Allah ya sallar la'asar misla zalika. Summa aqama, Bilal ya sake yin iqama, fa sallal magriba misla zalika, sai manzon Allah ya sallar magriba. Thumma aqama, Bilal ya sake yin iqama, fa sallal isha kadhalika, sai manzon Allah ya sallar isha. Ka duba dai azahar, la'asar, magriba, isha'i, a ce maka annabi shi da kansa bai yi ba saboda tsananin tashin hankali. Ya ce lokacin da Abu Sa'id al-Khudri ya faɗi wannan, sai ya ce qabla an tanzila salatul khawfi. Ya ce amma ka lura, wannan abun fa ya auku ne tun kafin Allah ya shar'anta sallar yaƙi. A lokacin babu sallar yaƙi. Aya ta 239 ta suratul Baqara, inda Allah ya ce fa in khiftum farijalan aw rukbanan. Ka gani daga lokacin da Allah ya saukar da wannan, to idan aka tafi yaƙi duk tsananin tsoro bai hana a yi sallah. Komai tsananin firgita da tashin hankali dole sai an yi sallah. Amma kafin Allah ya saukar da wannan shine aka yaƙin Alkhandaq, shine yaƙin Al-Ahzab, wancan ya faru. Shi yasa Abu Sa'id al-Khudri yana cikin sahabbai da suka rasu a ƙarshe. Saboda haka yasa duk sa'ilin da zai faɗi magana, maganar da za ta iya samar da kuskuren fahimta, to sai ya yi gyara. Shine yana faɗa ya ce to kaga annabi ya yi a zahar, la'asar, magariba, isha'i a cikin dare, amma fa wannan ya auku ne kafin Allah ya saukar da aya ta 239 da suratul Bakara. Lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, to ya zama dole komai tsananin yaƙi dole a yi sallah. To wannan hadisin yana Sahihu Ibn Khuzaima, hadisi na 1703, kuma yana Kitabul Istizkar na Ibn Abdul Barri, hadisi na 9750. Hadisi ne wanda babu shakka ya tabbata, hadisin nan ya tabbata, kuma ba shi kaɗai ba ne. Na biyu akwai Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda. Shi ma Abdullahi bin Mas'ud ya tabbatar da wannan. Abdullahi bin Mas'ud ya ce innal mushrikina shagalu Rasulallahi an arba'i salawatin yawmal khandaki. Abdullahi bin Mas'ud ya ce kafirai sun shagaltar da manzon Allah bai yi sallah guda huɗu ba a ranar da ake yaƙin Alkhandaq. Kafin ya yi wannan sallah, hatta zahaba min al-laili ma sha Allah, sai da aka samu wani yankin dare ya tafi gwargwadon abin da Allah ya nufi. Sannan annabi fa'amara Bilalan, annabi ya yi umarni ga Bilal, fa'azzana, Bilal ya yi kiran sallah, thumma aqama, sai ya yi iqama, fa sallar zuhura, manzon Allah ya yi sallan azhar, thumma aqama, ya yi iqama, fa sallar asra, sai manzon Allah ya yi sallar la'asar, thumma aqama, Bilal ya yi iqama, fa sallar maghrib, sai manzon Allah ya sallaci magriba, thumma aqama, ya yi iqama, Bilal ya yi iqama, fa sallal isha'a, sai manzon Allah ya sallar isha'a jam'i. Hadisin Abdullah bin Mas'ud, ga hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Hadisin Abdullah bin Mas'ud yana Sahihun Nasa'i, hadisin 661, kuma ba su kaɗai ba ne. Kaga akwai Abu Sa'id al-Khudri, Abdullah bin Mas'ud da kuma Jabir bin Abdullah. Hadisin Jabir yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Saboda haka yasa al-Imam Shafi'i, Allah ya masa rahama, a littafinsa Kitabul Ummi, yana juz'i na farko shafin 107, ya ce fihi dalala ala anna kulla man jama'a bayna salatayn fi waqtil ula minhuma. Wannan hadisi shi ya tabbatar da hujja akan cewar idan zaka haɗa salloli a lokacin wata sallah, idan za ka haɗa salloli a lokacin wata sallah, kaga annabi ya haɗa a zahar, la'asar, magariba, isha'i, A lokacin me isha, idan za ka haɗa wasu salloli a lokacin wata sallah, aqama li kulli wahidatin minhuma, dole za a yi iqama. Saboda haka idan ma za a haɗa sallah ne saboda ruwan sama, dole za a yi ma kowace sallah iqama saboda abin da manzon Allah ya aikata. Amma kiran sallan fa, azzana lil ula, kiran sallan na sallar farko za a yi, ba sallah da ta biyo baya ba. Saboda haka idan za a haɗa sallah, ba a kiran sallah sau biyu. Kiran sallah na farko, idan misali za a haɗa magariba da isha'i, saboda haka za a yi kiran sallah saboda lokacin magariba ya shigo. Shi yasa ake sanar da mutane magariba lokacinta ya shigo, za a yi kiran sallah, amma iqama za a yi ma kowace. Idan an zo za a yi ishafa, ba za a yi kiran sallah ba. Me yasa? Don lokacinta bai shigo ba. Ba a kiran sallah sai lokaci ya shigo. Don haka idan har ba a yi kiran sallan ba, lokaci ya wuce, ba za a rama shi ba. Wannan shi ne abin da ya tabbata a labari da ya zo ta yaƙin Alkhandak da kuma tafiyar manzon Allah aikin haji. Waɗannan su ne dalilai guda biyu masu ƙarfi waɗanda suke tabbatar maka idan za a haɗa salloli da yawa ko biyu a lokaci guda, ana kiran sallah ɗaya ne, amma iƙama za a yi ma kowace sallah. Al'imamu Shafi'i ya ce, wa azzana lil'ula, zai yi kiran sallah domin ta farko, wa fil akhirati yuqimu bila azanin. Amma idan aka zo za a yi sallah ta biyun fa, ladan zai yi iqama, ba zai yi kiran sallah ba, in ji al-Imamu Shafi'i. Sai ya ce ba wannan kaɗai ba, wa kadhalika kullu salatin sallaha fi gairi waqtiha, duk wata sallar da za ka yi ba a lokacinta ba, to ba za ka yi mata kiran sallah ba. Kamar misali, kai ne ka manta sallar la'asar tun jiya, baka tuna ba sai da aka yi azahar a yau. Saboda haka da ka tashi za ka yi wannan la'asar ɗin ta jiya, za ka rama ta, ba za ka yi mata kiran sallah ba, amma za ka yi iqama. Abinda al-Imamu Shafi yake cewa, duk sa'ilin da za a rama wata sallah ana yi mata iqama, amma ba a rama mata kiran sallah. Wannan ya zo a littafin Tuhfatul Ahwazi, yana juz'i na farko, shafi na 451. Malamin ya ce fihi dalilun, an samu hujja ala annal fawa'ita, sallolin da suka kubuce, tuqda murattaba al'ula fal'ula. Wannan shine abu na biyu, yanda manzon Allah ya yi waɗannan sallolin. Kaga annabi bai ce a yanzu rana ta faɗi, muna lokacin magariba ne, bari mu fara yin magariba sannan mu dawo mu yi azahar la'asar. La, mai annabi ya yi? Azahar ya fara, aka yi la'asar, kafin aka yi magariba, sannan aka yi isha'i. Wato ka'idar ita ce, idan ka tuna wata sallah, to take ba za ka yi wata sallah a gabanka ba sai ka rama wannan da ka tuna. Wannan ka'ida ne. Idan ka tuna wata sallah, kamar misali za a yi sallar magariba, sai ka tuna ba ka yi la'asar ba, to wannan magaribar ba za ka yi ta ba sai ka rama la'asar. Ka'ida ne a fara biyan wacce ta wuce kafin a yi ta lokaci. Wannan abin da hadisan da suke karanta da mu kenan. Kuma a lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Bilal, aka yi kiran sallah. Da aka yi kiran sallah, manzon Allah ya yi sallah. Bayan an gama sallah, akwai hadisin Sulaiman bin Suradin, Allah ya kara masa yarda, ya ce qala an-nabiyyu yawmal ahzabi, sai manzon Allah ya ce, to tunda Allah ya ce wa kafallahu al-mu'minina al-qital al'ana naghzuhum, daga yanzu mu ne kaɗai za mu yaƙe su, wala yaghzuna, ba za su iya yaƙar mu ba, ba za su iya yaƙar mu ba, nahnu Nasiru ilaihim, ko mu ne za mu tafi gare su. Kuma abin da ya tabbata kenan, babu shakka. Abin da Ibn Taymiyya yi bayani a kai yana Majmu'u Fatawa, mujallal na 28, shafi na 455, ya ce fama gazat Quraishun wala Gatufan wala al-yahudul muslimin ba'daha.
Tun da Allah ya saukar da wannan aya, wa kafallahu almu'minina alqital, to babu wani wanda kuma ya sake kai hari ga musulmai, babu shi, sai dai annabi ya kai hari, amma kafirai kuma sun daina. Kafirai kuma sun daina, sun daina. Abin da ya faru ya kasance shi annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wannan yaƙi na Alkhandak, sai gashi ya shirya tafiya umra. Da ya taho umra, mutanen Makka suka hana shi shiga. Wanda ita ce ake kira umra ta Alhudaybiya. Daga nan annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi sulhu tsakaninsa da mutanen Makka, yanzu an aje yaƙi. To daga wannan sulhu babu abin da ya biyo baya sai fathu Makka, sai ya zamanto Makkan ma gaba ɗaya ta zama birnin musulunci. Wato sai ya zama daga lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, to kafirai ba su sake yaƙan musulmai ba, babu waɗanda suke yaƙi sai dai musulmai. Fa fatahu Khaybara summa fatahu Makka, sai gashi an samu nasaran yaƙin Khaybar, aka samu nasaran fathu Makka, duk ya auku ne bayan gazwatul Ahzabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa masa sahabbai, ya ce kun ga tunda Allah ya faɗa wa kafallahu almu'minina alqital, Allah ya ishi muminai game da yaƙi, to daga yau mu ne za mu yaƙe su, ba su ne za su yaƙe mu ba. To wannan bayanin ma yana cikin Fathul Bari, yana mujallar na 7 shafi na 467. Ibn Hajar ya ce fihi isharatu ila annahum raja'u bi ghairi ikhtiyarihim. Wannan ayat ta nuna mana kafirai sun gudu ba da zaɓinsu ba, sun bar Madina ba da zaɓinsu ba. Wato su kamar yadda Allah maɗaukake ba da labari, da so samu ne da ya kamata a ce sun yaƙi manzon Allah kafin su bar garin Madina, amma da yake Allah ya turo guguwa mai ƙarfi, wannan guguwan ta kore su. Kaga kenan ya nuna cewa sun bar Madina bi ghairi ikhtiyarihim, bal bi sun'illahi ta'ala li rasulihi. Me yasa suka bar garin Madina? Saboda wata guguwa da Allah ya turo. Ita wannan guguwa Allah ya aiko ta ne saboda taimakon manzon Allah da kuma musulmai. Wato akwai labarin da ya taho wanda Ibn Hajar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan kalma da yake cewa daga yau, daga yanzu mu ne za mu yaƙe su, ba su za su yaƙe mu ba. Annabi ya faɗa ne bayan kafiran sun gama watsewa, kafirai sun bar Madina. Wa zalika li sab'in baqina min Zulqa'ida, watan Zulqa'ida saura kwana 7 wannan wata ya ƙare. Lokacin Allah Tabaraka wa ta'ala ya tarwatsa waɗannan rundunoni na kafirai lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan magana. Wa waqa'atil hudnatu bainahum ila an naqaduha. Daga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama shike da iko akan kafirai, kafirai ba su da iko. To saboda haka yasa malamai da yawa masu sharhin hadisi suna cewa wannan kalmar ta manzon Allah mu'jiza ce. Ana cewa alamun min a'lamin nubuwa, wata alama ce ta annabcin manzon Allah. Annabi ya ce daga yanzu mu za mu yaƙe su, su ba za su yaƙe mu ba. Kuma wallahi yanda annabi ya faɗa haka ya tabbata. Fakana zalika, ya zamanto daga wannan lokaci in ka ji an kai hari to za ka samu musulmai ne, amma kafiri bai iya kawo hari ga musulmai. Akwai hadisin da aka samu riwayar Jabir bin Abdullah wanda ya zamanto shahidun li hadha hadis. Jabir yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bayan an Allah ya tarwatsa rundunonin kafirai yawmal Ahzab wa qad jama'u lahu jumu'an kasira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaghzunakum ba'da hadha abadan, kafirai ba za su sake yaƙanku ba bayan wannan har abada. Annabi ya gaya masa habbai, ya ce wannan yaƙi da kuka gani an kawo hari garin Madina shine na ƙarshe, ba za a sake ba. Walakin antum tagzunahum, sai manzon Allah ya ce amma ku musulmai za ku samu damar yaƙansu, su ne ba za su samu damar su yaƙe ku ba. To dama Mun yi tsammanin za mu kai inda Allah madaukake magana game da yaƙin Banu Quraiza. Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi nufin mu kai ba saboda lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba lada cikin abin da muka faɗa, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.